Daban-daban na wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. A gefe guda kuma, kwana tashi daga ranar 15 ga watan Afrilun shekara ta 1974 zakkuwa wannan rana ta 15 ga watan Afrilun shekara ta 2025, shekara 51 kenan da aiwatar da cin amana na farko da shi ne ya yi sanadiyar mai da hannun agogo baya cikin ƙasar mu ta Nijar. Ma'ana, juyin mulki na farko da aka aiwatar a ƙarƙashin ƙungiyar sojoji ta CMS. Akwai abubuwa da dama waɗanda sai Allah ya naɗe ƙasa tai ba za a taɓa mancewa da su ba a sanadiyar wannan karan aiki da aka aiwatar tsakanin ranakun 14 zuwa 15 ga watan Afrilun shekara ta 1974. Mafi muni daga cikinsu shine salwantar da rayuwar mai ɗakin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Marigayi Diori Hamani, cewa da Aisa Jori. Allah ya rahamshe ta, ya gafarta mata, ya sa kwanciya hutawa ce. Wannan uwa ko kaka, tarihi ba za ya taɓa mancewa da ita ba sakamakon muhimmiyar rawar da ta taka wajen ciyar da ƙasar mu gaba, musamman ma kalmar da ta fi amfani da ita a duk lokacin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Marigayi Diori Hamani yake zagaye a sassa daban-daban na ƙasarmu. Tana jan hankalin uwayen yara, tana mai kwaɗi da babban murya cewa, "Mutane, ku zan ƙisa ɗiyanku karatu. Mutane, ku zan ƙisa ɗiyanku karatu." Da yawa daga cikin waɗanda suka sami ilimi ingantacce na ƙwarai gangariya ba za su taɓa mancewa da wannan namijin ƙoƙari da marigayiya Aisa Jori take ta yi, tana ta maimaitawa har lokacin da Allah ya karɓi rayuwarta a sanadiyar wannan juyin mulki na farko da aka aiwatar cikin ƙasar mu ta Nijar, inda wata sojoji suka halba garnat cikin kwadar shugaban ƙasa, wacce ta yi sanadiyar jimuwar ɗaya daga cikin 'ya'yanta da ake kira da suna Musa. Wajen ta ceci rayuwar wannan yaro ne da ya jimu ga baya, lokacin nan ne wasu sojoji waɗanda tarihi ba za a taɓa mancewa da sunayensu ba sakamakon karan aikin da suka aiwatar, suka yi mata ɓarin wata da ya sanadiyar salwantar rayuwarta. A jimilce gaba ɗaya baki ɗaya, wannan juyin mulki irin shi na farko maras imani da aka aikata cikin ƙasar mu ta Nijar ya yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane 16 take yanke, daga ciki uku mata ne, kwararen hula biyar. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya shahe ƙasa goshinsu, ya sa aljanna ce makomarsu. Har ila yau, wani abin riƙewa a dai ita wannan rana ta 15 ga watan Afrilun shekara ta 1974, a iya cewa ya mai da ƙasa baya ƙwaran gaske, saboda ko ba komi shugaban ƙasar mu na farko, Marigayi Diori Hamani, Allah ya ji rai. Tun daga ranar 10 ga watan Nuwamban shekara ta 1960 zakkuwa ranar 15 ga watan Afrilun shekara ta 1974, ya ciri ya kullu gami da jajircewa, ya kuma ƙudiri aniyar kafa kamfanoni da masana'antu cikin ƙasar mu ta Nijar da yawansu ya kai 82. To alhamdulillahi, Allah ya ba shi sa'ar kafa 73 daga cikinsu. Amma wani abin baƙin ciki gami da takaici, bayan aiwatar da juyin mulkin da ya sanadiyar zama marigayi Janar Seyni Kountché shugaban ƙasa irin na kama karya, ko kakin ya mutu a shekarar 1987, cikin waɗannan kamfanoni da masana'antu dududu guda 20 kacal suka yi saura, galibinsu sun salwance. Kenan ko a so ko a ƙiya, al'amarin ranar 15 ga watan Afrilun shekara ta 2074 shine sanadiyar mai da hannun agogo baya cikin ƙasar mu ta Nijar. Daga nan ne ta ƙulla ƙauyance da taɓarɓarewar tattalin arziki. Daga cikin 20 kin da suka yi saura, cewa da su waɗannan kamfanoni da masana'antu, to mafi yawancinsu su ma sun salwance ne ƙarƙashin mulki irin na kama karya. Tabbataccen zance, mulki irin na demokaradiyya shine a alheri ko a so ko a ƙiya, saboda shi ke ba da dama ga ɓangare daban-daban na su tofa albarkacin bakinsu, saɓanin a kwashe komi a miƙa komi hannun mutum guda, kamar irin abin ga da muke ganin yana nan yana kwaruwa yana ƙarawa sakamakon zaman cin amanar ƙasa da aka yi ƙarƙashin jagorancin mutum 700 da 'yan ƙwarori da aka saye a kan farashin kuɗi miliyan 600. Ko da ke tun kakin a zo ko ina, da yawa daga cikin waɗanda aka gama kai da su aka aikata wannan karan aiki ga sunan suna ta ƙorafi suna ƙarawa. Tunda an ce kurdeta, Cour des comptes, CCR da za a yi, shugaban gwamnati duka ɗama ɗan mutanen tukuna shi ke da wuƙa, shi ke da nama, shi ke da maganar ƙarshe, ya aikata abin da rayuwar shi take so. Ku diba ku gani, akwai wata doka da Tchiani ya ƙirƙiro wadda ke ƙoƙarin ta sake ma tarihi kwaskwarima, inda ake son a kwatanta cewa wai ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata ita ce sabuwar rana ta samun 'yancin kai. Ko daga wace ƙasa? Daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 kawo yanzu, tattalin arzikin ƙasarmu ya salwance. Yanzu wagga magana da wasu daga cikin miyagun 'yan boko ke son su yi ma kwaskwarima a kwatanta cewa a'a, ai kwamniken nan na BCEAO abin alheri ne ta kwaɗi zuwa ga ƙasar mu ta Nijar. Wasu su ce a'a, tuggu da makirci ne ƙarƙashin jagorancin turawan mulkin mallaka ake son a ƙulla mana da dai sauransu. Menene gaskiyar magana? Ita wannan ƙungiya ta gamayyar ƙasashen yammacin Afirka, UEMOA, ƙasashe ne ke tarbata kuɗinsu su ce ga alƙiblar da suka sama gaba, ga ƙa'idodi da sharuɗan da suka gindaya ma kansu. Kenan dukkan wanda bai cika waɗannan ƙa'idodi da sharuɗa ba, to kenan gayya kuka da kowa. To shine lokacin da waɗanga sojoji angulu da kan shamuwa suka yi kukan cewa ai an garkama musu takunkumin karya tattalin arziki. To bayan an ɗebe musu shi, shine aka ce za a rake su kakin su murmuje su komo cikin hayyacinsu. To yanzu bayan shekara guda, dan an ce za a yi musu ƙa'ida kamar yadda ake yi ma kowace ƙasa ƙa'ida da dai sauransu, to mi Allah yanzu inda gizo ke saƙa shine taɓarɓarewar da tattalin arzikin ƙasar mu kenan yana sakamakon ci gaba da liƙe iyaka da makwabciyar ƙasar mu Jamhuriyar Benin, da ya sanadiyar kariyar tattalin arzikin da yawa daga cikin 'yan kasuwa, taɓarɓarewar tsaro bisa hanyar Kaya Dori zakkuwa babban birnin Yamai, asarar dukiyar da aka yi saman wannan hanya, sata, handama da babakere, cin hanci da rashawa sun ruguza gaba ɗaya baki ɗayan al'amura cikin wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Saboda tun daga ranar 26 ga watan Yulin 2023 kawo yanzu, babu mutum guda ɗaya tilo wanda aka yi ma kamu irin na fi sabilillahi saboda ya yi cin hanci da rashawa da handama da babakere. Alhali akwai mayya-mayyan dose ɗaya bayan ɗaya har wajen 121, babu ɗaya daga cikinsu da aka kakkaɓe ma ƙura domin a hiddo ma ƙasa gami da al'ummar ta hakkin da annasu. Sannan uwa uba, wagga ordonnance da Tchiani ya ƙirƙiro, wacce a iya mata sunan ku je ku yi sata, ni dai ku bani lahiya. Babu concurrence, ba a avis d'appel d'offre akan duk abin da ya shahi wata sayayya a fadar shugaban ƙasa, ofishin ministoci da dai sauransu. Kenan dole ne mutane su ci gaba da cin karensu ba babbaka. Da yawa daga cikin kamfanoni da masana'antu tsakanin na gwamnati da masu zaman kansu, wasu suna bisa hanyar durƙushewa, wasu kuma sun riga sun durƙushe. Saboda ko ba komi, matasa dubu nawa aka tura zaman kashe wando? Kenan a takaicen takaicewa, mulki irin na kama karya baya da alheri ko musƙala zaratan. 'Yan gwagwarmaya ma'abuta demokaradiyya da kishin ƙasa su yi tsaye-tsayen daka gami da jajircewa kamar yadda zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da shi da mai ɗakin shi, Allah saka mata da alheri, mace mai kamar maza, Hajiya Hadiza Bazoum, da kuma sauran 'yan gwagwarmaya nan da can, domin ganin cewa gaskiya da shari'a sun komo cikin ƙasar mu ta Nijar ƙarƙashin tafarkin demokaradiyya. Gaskiya fara take tas, ba ta san ado ko ɗaɗai. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.